Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
To duk inda za a yi, ka zaɓi matar da yake duk gwagwarmayar da ka shiga kuna tare. Ka zaɓi matar da yake ko baka nan za ta tsaya ta aikin da namiji yake akan 'ya'yanka. Amma kai ɗan zamani, abin da ke baka sha'awa, ka ga siririn hanci kamar biro, ka ga farar fata kamar tsada, ka ji ta iya magana, ta iya ɗaura zani, ta iya sa kallabi, ya kalli gabas maso arewa, shikenan sai ka ruɗe. A'a, ba a nan take ba. Dole ne sai ka dubi wadda ta san addini kuma take da ɗabi'a. Sannan ke ma haka. Kyakkyawan hadisi cikin Sunan Tirmidhi, Annabi ya ce: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwiju." Dattawa kun ji, Annabi ya ce duk wanda ya cancanci addini, yake da kyawawan hali, in ya zo yana neman aure ku bashi. In ba haka ba fa, Annabi ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabirun, barna mai girma za ta faru a bayan ƙasa. Tsarki ya tabbata ga Allah. Wannan hadisi yana tabbatar da mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk sanda aka daina ba da aure saboda mutuncin addini da kyakkyawar ɗabi'a, barna ce za ta faru irin yadda take faruwa. Da aibi ne 'ya'yan musulmi a anguwanni irin namu ɗin nan a ce sun yi ciki, yanzu har ya zama abin alfahari. Yo wata har sai ta ce, "A yo mai uba ma ta goya, balle ni mai shege." Wai kaji, shege ma yanzu ya fi mai uba asali a anguwar. Wai mai uba ma ta goya, balle ni mai shege. Yanzu ma ba ya zama ba ma muni ba ne. To ya jama'a, ku kiyaye wannan. Ku 'yan mata ku gane wannan. To amma ke abin da ke damun ki, ya zo da mota lamba ina, sai a ce lamba Abuja, lamba ina Lagos Apapa, sai a ce shi nake so. Kika sani ko zuwa ya wurin danginmu masu sai da motoci aka ba shi aro lambar, ko zuwa ya daura saboda ke? Ku lura da wannan, jama'a. Sannan ya aka yi kika gane wane mai mutunci da addini ba zai zama mai arziki ba nan gaba, tun da ke arziki ne dame ki? Jama'a, ku kiyaye wannan. Waɗannan 'ya'ya'yan mata, shi yasa shari'ar Musulunci ta ɗauki tarbiyyarsu ta bayar a hannunka kai uba. Aka ce kai kai mata zaɓi, amma zaɓin na yana da ƙa'ida. Ƙa'idar ita ce kaka sake ta riƙa. In ta riƙa, nassin hadisi ya ɗauke 'yancin daga hannunka ya bata. Kyakkyawan hadisi ingantacce yana cikin Sunan Abi Dawuda, karanta Bulugul Maram. Wata 'ya ubanta ya mata auren dole, ta ce bata yadda ba. Aka kai kara wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce, "To ke kan al'amarinki a hannunki yake. In kin so ki zartar, ki zartar. In kuma kin so ki watse aure, ki watse." Ta ce, "To na zartar da aure, amma na yi wa babana haka ne don ya san cewa ba su da iko akan irin mu." Malamai da suka zo sai suka yi underline ɗin wannan kalmar, irin mu. Wace iri? Zatu khidiri, duk wadda take budurwa ce, ta kai WTC ne, ta je FCE ne, ta je poly ne, ta yi university ne, ta yi service ne, to wannan ta riƙa. Ta san ko kubewa ce sai dai asara, ba dai a yanka ba. Ta riƙa. To in dai ka sake yarka ta kai irin wannan, to sai lallashi da shawara. Amma tana yar mitsila, ga ta nan shekarar ta 12, shekarar ta 15, yo wannan kankana da yancin kai mata auren dole, domin wannan har yanzu tana tsoron yankan mutum. Da ta ce za ka ce sai yanka ki, sai ga ta hau makyarkyata, saboda ita tana ganin is very possible a yanka ta. Saboda haka abin da nake baku shawara jama'a, ku yi wa 'ya'yanku tarbiyya yadda yake ko sun girman za ku iya sarrafa su. Abu na farko kenan. Tarbiyya tana farawa tun daga kan matar. Sannan auren sai an yi aure na sunna. Amma irin neman auren nan da ake yanzu ya zo taɗi, sai an samu wani lungun lungu, lungun lungu. In aka shiga lungun sai an sake shiga lungu, kamar ɗakin Fir'auna. Yawan kai ka taɓa ganin ɗakin Fir'auna da aka ɗauko lungun lungun lungu? To sai an shiga lungun lungun lungu, sannan aka je shi ya zauna, ita ta zo ta zauna akan cinyar shi, sai sakalo hannun shi na hagu cikin nonanta, ita kuma ta sakala hannunta na dama cikin azzakarin shi. Haka suke yin taɗi yanzu.
Yo, wani irin aure kenan wannan? Kuma wai gobe a ce wai an haifi ɗan iska. Yo, su ba 'yan iska ba ne? Saboda haka ku kiyaye wannan. In ka ga 'yar mutane, ba kawai za ka fara chasing ɗinta a hanya ba. Yarinyar nan 'yar gidan wace? A 'yar gidan malam wane, 'yar gidan alhaji wace. A'a, ko kai ka je, ko kuma in ba za su fahimce ka ba, samu dattawa ka tura. Kaga yarinyar nan kana so, kaza kaza kaza, a je a yi maka magana akan ta. A zo a yi abu yadda ya kamata. Sannan na daga abin da ke jawo wannan musibar shine tsawaita rana da ake sawa. Yo, an sa rana wata 9, ta balaga, shi ya balaga. Yo, ko mayan ƙarfe ne aka haɗa shi kusa da ƙarfe, ba ku ga yadda suke gogar juna tun ba su haɗu ba suna abin nan. Dole ne jama'a, ya haɗe yawu, ya haɗe yawu, sai a ce saura wata 4. Sai a ce wannan watan bai nukusani ba. To ina zai fahimci nukusani? Su sai su yi kansu nukusani kawai. Saboda haka a rinka sa rana da wuri. Eh, a rinka sa rana da wuri jama'a. Jama'a, kun ji wannan. In aka zo ɗaurin aure, sa sadaki, don Allah a rinka sanya sadaki da sauƙi. Cikin hadisi kyakkyawa da Hakim ya ruwaito, Annabi ya ce albarkacin aure ya danganci sauƙin sadakin shi. In aka zo, nawa ake sa sadakin 'yan mata ne? Sai a ce 10,000. Sai a ce to ba komai, kai ka kawo 2,000, ba komai, Allah ya sa albarka. Sai a ce albarka ake so. Eh, kaji samari sun ce Allah ya saka da alheri, sun ji an gyara musu hanya, an gyara musu hanya. Mun gane wannan da kyau ko? Kar ka taɓa ɗaukan ka samu mace da arha, kai kuma ka ɗauka wayo ai wannan ta banza ce, ta faɗi shashasha na biki, don haka bari kawai da ta ɓata rai bari in sake ta, za a sake bani wata. Wallahi amanan musulunci ka ci. Don Allah, yanzu ba da sunan musulunci muke wa'azin nan? Dattawan nan suna je an ce Allah ya ce, Annabi ya ce, sai su ce to tunda an ce Allah ya ce, mun yadda. Inna ma kana qaulal mu'minina idza ko inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi an yaqulu sami'na wa ata'na. Dattijan mumini ne ya ji an ce Allah ya ce, Annabi ya ce, shikenan. Da ya nufin zai sa sadaki 30,000, sai ya ce a kawo 10,000, saboda ya ji an ce Annabi ya ce. Sai kai kuma ka je kai amfani da wannan damar, sai ka wulaƙanta shi, ka wulaƙanta mishi ya. Wallahi baka wulaƙanta shi ba, baka wulaƙanta shi ba, wallahi ka wulaƙanta sunnan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka samari ku gane wannan. Sannan in aka zo tarewa aure jama'a, kai amarya da ake yi, ana yin kai amarya ɗayan abu uku: ko dai ubanta ko wani dattijo ya kai ta kai tsaye. Haka Sa'id ibn Musayyib ya akhirul mutaqaddimina ya daura ma yashi aure da rana, da daddare ya tasa a bashi ya kai ta shi kadai. Ko kuma a samu wasu mata dattawa ƙwaya biyu ko uku su tasa ta gaba su kai ta. Haka mata ƙwaya biyu suka kai Aisha, suka kai ta ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma babu matsala, magariba na yi ka zo ka tasa abarka gaba ku yi tafiya ku, ɗinyen makaho ta nuna a hannun shi. Jama'a, mun gane wannan da kyau?